Barka da zuwa taskar Hausa Novels, domin sauraron ƙayataccen littattafan Hausa, nishaɗi, barkwanci, faɗakarwa. Ku danna mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawa domin kasancewa tare da mu.
Soyayya gaman jini kashi na 9. A shirinmu da ya gabata, mun ji inda Juwani ya sa hannunsa mai kama da ƙafar jimina a cikin akushi, ya kwaso rabin shinkafar da ke cikin akushin, har ƙasan akushin ya bayyana, ya rumƙe shinkafar a cikin tafin hannunsa, ya riƙa mulmula ta har ta dunƙule wuri guda, ta zama tamkar wani ƙaton lemu. Ya jefa ta gaba ɗaya cikin ƙaton bakinsa. Ya yi mata haɗiya guda, ta bi ta cikin maƙogwaronsa, ta faɗa cikin tumbinsa da wata irin ƙara mai kama da saukar aradu. Muka ji wani mutum da ke kusa gare shi ya tsorata. Ya dakata da cin abinci, ya ƙwaƙƙwala idanu yana kallon ikon Allah. A nan muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Ya dubi akushin shinkafa ya ga Juwanu har ya ci rabinsa a cikin loma guda. Ya dube shi ya ce, "Na gode wa Allah da bai yi ni shinkafa ba. Dubi yadda ka kusa cinye akushin shinkafa cikin loma guda." Juwanu bai kula ba, ya ƙara sa hannunsa cikin akushin shinkafa. Ya damƙe sauran da ya rage a cikin hannunsa. Ya fara dunƙula ta kenan a cikin hannunsa. Sai Zummurazi ta yi wa dogarawa tsawa, "Ku kawo mini wancan mutum mai ci daga akushin shinkafa. Kada ku bari ya kai lomar hannunsa cikin baki." Suka zabura da sauri suka kamo Juwanu, suka riƙe shi sama, suka riɗe shi sama. Duk ƙarfinsa suka saɓa sa ga kafaɗa suka kai shi gaban Zummurazi. Mutane suka riƙa cewa, "Ai sai da muka gargaɗe shi, kada ya zauna ga akushin shinkafa, amma bai ji gargaɗinmu ba. Wanda bai ji bari ba, ai ya ji hoho." Zummurazi ta dubi Juwanu ta tambaye shi sunansa da dalilin zuwansa birninta. Sai kuwa ya karkace ya ce, "Allah ya taimake ka. Sunana Usmanu, sana'a ta lambu. Na zo wannan birni neman wani ɗan uwa nawa da ya ɓace. Ku kawo mini faifai da yashi da alƙalamin tagulla," in ji Zummurazi. Aka kawo mata da abin da ta buƙata. Ta sa hannunta ta share rairayi, ta yi zane da alƙalamin tagulla bisa ga rairayin. Ta yi jim kaɗan tana nazarin abin da ta zana. Zuwa wani ɗan lokaci ta ɗago da kanta, ta dubi Juwanu maƙaryacin banza. "Don me ka gaya mini ƙarya? Wannan zanen ya nuna mini cewa sunanka Juwanu ɗan Kurdu, ɗaya daga cikin yaran kasurgumin ɗan fashin nan, Ahmadu da Nafi. Ba ka da wata sana'a sai ka tare falki, ka kashe shi, ka kwashe dukiyarsa. Allah kaɗai ya san adadin rayukan bayan Allahn da ka kashe." Ta daka masa tsawa, "Gaya mini gaskiya ko in sa a fille kanka yanzu." Da ya ji haka sai tsoro ya kama shi. Launin fuskarsa ya canza, bakinsa ya riƙa rawa, haƙoransa na kaɗuwa kaf kaf kaf, kamar wanda ruwan ƙanƙara ya yi wa duka. Ganin cewa sarki ya gane shi, sai ya yanke shawarar ya faɗi gaskiya, wataƙila ya samu sassauci daga sarki. Sai ya sunkuyar da kansa ƙasa cikin ladabi ya ce, "Allah ya baka nasara. Duk abin da ka faɗi game da ni gaskiya ne, amma yanzu na tuba a nan gabanka. Na yi alkawarin ba zan ƙara sata ba har abada. Zan ci gaba da neman gafara ga Allah Maɗaukakin Sarki." Zummurazi ta ce, "Ban yarda da wannan tubar muzurin taka ba. Ba zan bar annoba a cikin al'ummata ba." Ta juya wurin dogarawa ta ce, "Ku tafi da shi, ku feɗe fatarsa, ku aikata masa kamar yadda kuka yi wa banasaran nan a watan da ya wuce." Nan take masu fushi da fushin wani suka tafi da shi, suka aikata kamar yadda sarki ya umarce su. Aka rataye mutum mutuminsa a ƙofar ɗakin taro. Yayin da mashayin nan ya ga abin da ya faru ga Juwanu, sai ya dafa ƙirjinsa cikin kaɗuwa, ya juya akushin shinkafa baya yana cewa, "Babban zunubi ne a gare ni in dube ka. Har abada ba zan ci shinkafa ba." Bayan an gama cin abinci, mutane suka watse, kowa na tofa albarkacin bakinsa bisa ga abin da ya faru. Dukkansu suka canfa akushin shinkafa suna cewa akushin mutuwa ne, kowa ya ci shi babu makawa sai an kashe shi. Yayin da ranar farko ta wata na huɗu ta zagayo, aka shirya abinci a cikin ɗakin taro kamar yadda aka saba. Mutane kowa ya zo ya zauna a gaban akushi suna jiran izinin fara cin abinci. Zummurazi ta shiga tare da fadawanta ta zauna bisa karagarta. Sauran fadawa duka suka zauna. Ta dubi mutane sai ta ga babu wanda ya zauna ga akushin shinkafa. Ta yi dariya a ciki, ta ba da izini a ci gaba da cin abinci. An fara cin abinci kenan sai ta ga wani tsoho ya shigo ɗakin da sauri. Tana lura da tsohon nan ta ga ya duba ko'ina bai ga wurin zama ba.
Sai ya nufi wurin akushin shinkafa ya zauna. Ko da ta sake duban tsohon nan da kyau, sai ta gane ashe la'anannen tsohon nan ne Banasare, wanda ya kira kansa da suna Rashidu. Sai ta ce a cikin ranta, haƙiƙa wannan dabara ta ciyarwa ta yi mini amfani. Gashi maƙiyana suna faɗawa cikin tarko ba tare da sun sani ba. Shi kuma dalilin zuwansa wannan birni shine lokacin da ya dawo daga tafiya, sai kuyangi suka shaida masa cewa Zummurazi ta gudu tare da jaka cike da dinariya. Da ya ji haka sai ya yayyaga tufafinsa domin haushi. Ya riƙa marin fuskarsa yana tsige gemanyarsa. Ya kira ɗan uwansa Barsumu ya gaya masa abin da ya faru. Ya umarce shi da ya nemo masa ita duk inda ta shiga cikin duniya. Bayan Barsumu ya yi wata guda da tafiya bai ji labarinsa ba, sai shi ma ya shirya ya biyo bayansa kwanci tashi har Allah ya kawo shi wannan birni. Ya kuwa iso a ranar farko ta sabon wata. Da ya shigo cikin gari bai ga kowa ba sai mata da ke leke ta taga. Ya tambaye su abin da ke faruwa, suka gaya masa, suka kuma yi masa kwatancen ɗakin taron. Da isarsa ɗakin taron ya duba ko'ina bai samu wurin zama ba, sai ya zauna ga akushin shinkafa. Ya jefa hannunsa cikin akushi ya ɗebo shinkafa zai kai ga bakinsa kenan, sai Zummurazi ta yi wa dogarawa tsawa, ku kawo mini mutumin can da ya zauna a akushin shinkafa. Dogarawa suka saɓe shi a kafaɗa suka kai shi gaban Zummurazi suka yar. Ta dube shi ta ce, kai menene sunanka, me kuma ya kawo ka birninmu? Ya sarkin zamani, Rashidu ya amsa, sunana Rustamu, ni talaka ne, ba ni da wata sana'a sai bara, Allah ya baka nasara. Zummurazi ta ce a kawo mata rairayi cikin faifai da alƙalamin farin ƙarfe. Da aka kawo mata sai ta share rairayi, ta ɗauki alƙalami ta yi wasu zane-zane bisa rairayin. Bayan ta gama nazarin zane-zanen sai ta ɗago kanta. Cikin fushi ta dubi Rashidu ta yi masa tsawa, ƙarya kake yi, tsohon banza. Don me ka gaya mini ƙarya? Sunanka Rashidu Banasari. A fuska kana nuna kai musulmi ne, bayan kuwa a ƙarƙashin zuciyarka kai Kirista ne. Sana'arka cinikin kuyangi. Idan ka sayi musulmai sai ka mayar da su Kirista, ko ba haka ba ne? Faɗi gaskiya ko in sa a tsire ka. Ya yi shiru bai ce komai ba, ya sunkuyar da kansa ƙasa. Wani dogari ya matso ya kwashe shi da tafi har sai da ya faɗi. Ya ce masa, sarki ke magana, ka yi masa damu kamar wani mumini. Rashidu ya amsa a gigice, bakinsa na rawa, iye, na'am, haƙiƙa abin da ka ce gaskiya ne, ya sarkin zamani. Ta sa aka cire masa takalmi, aka samo mata tsumagiya mai ƙarfi. Ta tashi da kanta ta yi masa bulala ɗari-ɗari a bisa kowane tafin ƙafarsa. Sa'an nan ta ce a yi masa wasu buloli 1000 a jikinsa. Da aka gama bugunsa ta ce a tafi da shi a feɗe fatarsa, a cika ta da harawa, a yi mutum-mutumi da ita. Naman da ƙasusuwan kuma a gina rami a bayan gari a ƙone su, a zuba shara da kwata bisa ga tokar. Aka aikata kamar yadda ta umarta. Bayan mutanen gari sun ci sun ƙoshi sai suka fita daga ɗakin taro, kowa yana tofa albarkacin bakinsa game da akushin shinkafa. Zummurazi kuwa ta koma gidanta cike da farin ciki, tana mai godiya ga Allah da ya ba ta damar ɗaukar fansa ga mutanen da suka cutar da rayuwarta. Ta waƙe waɗannan baitoci tana cewa, a'a, dube su lokacin da suke da ƙarfi da iko, suna ganin kansu tamkar wasu duwatsu don girman kai. Da a ce sun yi adalci, da an yi musu adalci. Amma sai suka yi zalunci, aka aikata musu daidai da irinsa, aka share su daga doron ƙasa tamkar ba a taɓa yin su ba. Kada ku zargi zamani da yi muku zalunci, zaluncinku ne ya koma kanku. Bayan ta gama wannan waƙa sai shugabanta Ali Sharu ya faɗo mata gare. Nan take annurin fuskarta ya gushi, ƙwalla ta cika mata ido. Ta ce a cikin ranta, babu shakka Allah da ya sanya maƙiyana suka faɗa cikin hannuna, wata rana zai kawo min abin ƙaunata har nan, domin shi ne mai aikata yadda ya so, mai tausayi ga bayinsa. Ta roƙi Allah mai girma da ɗaukaka da ya ƙaddara saduwarta da abin begenta Ali Sharu. Masu sauraro, za mu dakata a nan, za mu ci gaba a shirinmu na gaba insha Allah. Awwal Asa ni ke karanta muku, Bukar Mada ya wallafa.